Ƙasar Isra'ila ta tabbatar da mutuwar ƙarin sojojinta guda uku a harin da 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka kai. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da mutuwar ƙarin sojojinta guda uku waɗanda harin 'yan gwagwarmayan Falasɗina na ranar 7 ga watan Oktoba ya rutsa da su. A baya dai an ayyana sojojin a matsayin waɗanda suka ɓace. A wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar, ta ce sojojin da aka kashe su ne Kofur Toma Yakov mai shekaru 20 da Kofur Kille Brodsky mai shekaru 19 da kuma Kofur Shekt Dahan. Sanarwar da ba ta yi ƙarin bayani akan yadda aka kashe sojojin uku ba, sai dai kawai ta ce ƙungiyar 'yan ta'adda ce ta sace su sannan ta kashe su a ranar 7 ga watan Oktoba. Hakanan rundunar ta ce an yi musu ƙarin girma bayan mutuwar tasu. A gefe guda kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar yau, wato ranar yau Laraba kenan, a matsayin ranar da za a wato ainihin mayar da hankali game da samarwa Falastinawa 'yanci, wato yau ce ranar nuna goyon baya ga Falastinawa. Amma mutane suna ganin wannan a matsayin renin hankali da kuma rashin sanin ya kamata, domin kuwa suna ji suna gani ana ƙwace wa Falastinawa tsawon shekaru. Tsawon shekaru ana ƙwace wa Falastinawa wato ainihin mazaunansu, wato matsugunansu, da kuma wato ainihin kashe wato galibi daga cikin matasansu. Kuma a ce an wayi gari ƙasar ta Isra'ila ta musu diran mikiya ta kashe adadin mutanen da ya kai 12,000, duk a idan Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta iya hanawa ba. Kuma ƙasar ta Isra'ila ta ci karanta ba babbaka tare da karya dokoki na yaƙi da aka shar'anta ko aka gindaya a wato ainihin duniya ko ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya. A ce duk tana ganin aka yi wannan bata iya yin komai ba. Har zuwa yanzu Isra'ila na ci gaba da wato ainihin karya wato ainihin ƙa'ida na wato ainihin ƙasar ta, wato ƙa'ida na abin da ya shafi dokokin yaƙi, amma babu wani mataki da ake ɗauka. Amma kuma a so a ce wai an ware wata rana domin samarwa Falasɗina 'yanci, tamkar renin wayo ne. Wasu kuma suna ganin wannan a matsayin wani ci gaba ne da aka samu, domin kuwa hankalin duniya ya karkata zuwa ga ƙasar Falasɗin ɗin, domin ba a taɓa lokacin da duniya ta yi cakan wani abu da aka wa al'ummar musulmi kamar wannan ba. Yasa dole Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana. Wasu kuma suna ganin a matsayin yaudara ce, babu wani abin da za su iya yi, domin da za su yi da tuni sun yi. A cikin jawabin da wata mata ta fitar na yankin zirin Gaza, ta yi jawabi game da cewa suna cikin mawuyacin hali da kuncin rayuwa, har ma ta yi kira tana cewa ina Larabawa da musulmi suke, ina masu kare haƙƙin ɗan adam, kun wofintar da al'ummar Falasɗinawa suna shan bakar wahala, ga yunwa sannan ga tsananin wato ainihin talauci. Wannan ce maganar da wata mata ta haura shekara 40 ke yi lokacin da take kan dogon layin karɓar gas ɗin girki a Gaza. Cikin fusata da ɓacin rai ta take yin maganar da ƙarfi da wato ainihin da ka kalli fuskarta za ka ga tsananin damuwa da tashin hankali da wahala sun lulluɓe ta, tunda wato ainihin tsakar dare muke kan layin nan don karɓar gas ɗin girki, a tsaye na yi sallah asuba a wurin nan. Wannan ta shaidawa manema labarai halin da ta samu kanta na wato ainihin mawuyacin hali game da halin da suke ciki yanzu a yankin zirin Gaza. Kuma ƙorafe-ƙorafe ya zo an ce kayan agaji har yanzu ba su wadatu a cikin wannan yanki ba. Yar jarida ta ce ta shaida min ita 'yar gudun hijira ce daga Beit Hanun da ke arewacin Gaza, tafiyar kilomita 2 zuwa iyakarsu da Isra'ila. Ba zan iya kwatanta miki yadda aka lalata wurin ba, an shafe ɗaukacin iyalai daga doron ƙasa, an kashe su baki ɗaya a cikin gidansu. An lalata Gaza baki ɗaya, Allah ka mana ɗauki.
East. In ka duba geography na Middle East before 1947, babu wata ƙasa Isra'ila. Abin da ke Middle East, na ɗaya Falasɗinu, Sham, Saudiya, Jordan, Beirut or Lebanon, Yaman, Masar, Iraq, Qatar, Dubai, Abu Dhabi, Doha da sauransu. Wannan sharrin Yahudawa ne 1947 zuwa 49 suka ce za a raba ƙasan Falasɗinu biyu, kashi ɗaya Isra'ila, kashi ɗaya na Falasɗinawa. Su nasu an ba su ƙasan da mulki da shugaban ƙasa da komi, su kuma waɗannan kullum ana pushing ɗinsu baya baya haka. Amma ku duba abin da ya faru ranar 7 ga watan 10, Allah ya ba waɗannan wani irin ƙarfi, suka casa Isra'ila, duk duniya na kallo. Domin abin da ya faru ɗin ran 7 ga watan 10 da ya faru 1980, kaga sai su ɓoye yayi. To yanzu ga waya, ba kai suka ɓoye ba. Yanzu baka gana abin da ke faruwa ba a Western China ba, yammacin China, aka tara musulmai ana dukansu wai don me sai su bar musulunci. Wani ya cire waya a cikinsu ne ko ma'aikatan security owo, ya ɗauka yadda ake yin abin, ya fassara yaren zuwa turanci, ya tura wa duniya. Da SS na China da NIA nasu da su wane ne wani intelligent, ba binciken da ba su yi ba su gano waye ne ya ɗauki wannan abin, an kasa ganewa har yau. Allah ya hana. Allahu Akbar. Allah abin tsoro. Da sun gano kuma ko rantsuwan zaman ku za su kashe shi. Hushahi hayahunhu, ba su da tausayi, ba su da imani. Har yau ba su gane ba. Yanzu kusan yanzu shekara 1 da wata 3 har sun daina bincike ma. Janar ya ce mun sun daina ma bincika waye ne ya ɗauka, waye ne ya je ya ɗauki wannan mutane. Ga 'yan sanda mobile na dukansu, har ɗayan yana jawabi cewa ba za mu ƙyale ku ba sai kun daina sallah, ‘ya'yan kuma mun ƙwace, za mu ba waɗanda ba su sallah, in mun bar maku za su yaranku za su yi sallah. Ya fassara yaren zuwa turanci. Suna kuka ga suna, har wani tsoho na cewa shi ba zai bar sallah ba over his dead body. Sai aka ƙara dukansa da wani kulki. Yau wata 13 China sun kasa ganowa shin ta tauraron ɗan adam ne aka ɗauka ko wani ne, in wani ne waye ne. Haba mala, yo waye China? Ana maganan Allah da China da biyar duk Allah ne halice su, ba ku isa ba. Yanzu ka dubi abin da Allah ya ba Hamasawa, suna da hanya na ƙasa. Hanyar ƙasa nan Allah kaɗai san yadda ake yin sa. Kuma ku dubi ta wajen Jabaliya, Eastern can gaba da Kudus, ramukan biyu ne dama, akwai mai haske akwai mai duhu. Su mutanenka Yahudawa, ko da yake ba kwa son su koma, mutanensu suka zo, da suka zo ba su shiga mai duhun ba, suka shiga mai haske. Mai hasken kuma mutuwa ne, ba su fito ba har yau. Shiru kamar shirwa ya wuce a sama yanzu, kaga ba za ka ji kara ba. To in ka riƙe Allah shi kenan. Banda wannan, kun ji Netanyahu ya fito ya gaya wa duniya ko ya ce an kashe masa mutum 1,500. To ka ƙara 1,500 sau uku, don ba Yahudi bai faɗin ainihi. Kuma a wurin ba Yahudi yanzu akan a yanka shi haka da reza, gara a kashe wani mutum 1000 ko ma waye ne. Allah haka suke. Kuma kafin wannan yaƙin yanzu inda za ka gaya wani mutum ka ce Hamas ko Falasɗinu ko PLO za su yaƙi da Isra'ila sati ɗaya, Allah za ce ƙarya kake. Na taɓa shiga jirgi 1993 za mu je umura da wani mutum, ni ban san shi ba amma ya sani. Da muka sauka a Egypt sai ya ce min ina za ka? Na ce zan je umura. Ya ce a shi zai je Beirut, daga Beirut ya shiga mota ya je Isra'ila zai kwas ne. Wannan shine kwas ɗinsa na uku. Sai na ce masa ban taya ka murna ba, ai wa'annan azzalumai ne, ai ba su da wani security balle ai kwas a wurinsu. Ha kar maka na ce a ba ni za ka gaya wa Isra'ila? Isra'ila da aka sa annabawa biyu suka tsine musu, lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Ka baka da alqur'ani ne ka karanta, ya ce akwai a wayansa, to ka duba wannan aya. Ai abu biyu duk wanda yake sa bai da security, mai wulaƙanta iyaye da mai zalunci. Allah baka da security, wallahi tallahi baka da shi. Ni ban taya ka murna ba, amma ka je kai course ɗinka, saboda in ka dawo Najeriya a ƙara maka girma ka samu five alive da albashi. Ya ta dariya. To da aka yi wannan rugunsumin sai ya buga min waya. Na ce a kana ina? Ya ce ai yayi ritaya ya koma Ilori. Na ce to ai na gaya maka za su gani. Allah ne fa ce in ka zalunci wani bai yadda ba. Wa ma rabbuka bi salamin lil abid. Babu abin da Allah yake kamar zalunci. Ko Allah ba baya zalunta mutane.
Ya za ka je ka samu mutum a ƙasansa, a garinsa, ka kashe shi? In an gaya muku abin da ake yi a boda wajen Lebanon da Hamas da wajen a Jabaliya da wajen Rafah dina, wala za ka yi kuka. Allah, Yahudawa wannan su zo su yi lalata da 'ya'yan Falasɗinu na su ba shi wiwi da kokin, ba wanda ya sai magana. Allah baka isa ba. Allah to ga wanda ya isa yayi abin da zai. To da ai sun ce za yi fire for fire ne, sai an sake mutanen su 250 da aka tsare. Don me aka yi ceasefire? A ci gaba da wuta mana. Kuma wannan yaƙin da suka yi ya ƙara wa Yahudawan duniya baƙin jini dubu so dubu, kuma za su sake samun taimako Hamasa wannan dubu so dubu a wajen mutane. Wallahi me suka yi? Baka isa ba, baka shiga kasan ba fa. Yadda ka san masallaci nan ga gate ko ga na liman, ga ɗaya, biyu, uku, to haka kasan Falasɗinu baka saka shiga ba. To ina suka samu wannan makamin? Akwai wani likita ɗan Najeriya yana can Tel Aviv. Ka sa akwai likitoci a can saboda suna biya. Ya ce albashinsa na Najeriya sai da suka ninka masa so bakwai. Yana can har yanzu. Muna magana da shi da dare, amma ba ma magana da Hausa ko Turanci, muna yi da yare ne, saboda ya ce ana bin wayansa. Na ce masa nema akwai masu bin waya na. Ya ce ba wanda ke bin wayanka, wayanka wanda yake bi wanda suka yi zakka da wanda suke so ka yi masa wa'azi. Na ce to shi bai ce a ina ya shigo ƙasar nan yana da digiri 3, ai ba za su yarda da shi 100% ba. Da yare muke magana. Sai na ce masa to da simji ɗauri. Ce to asibitin da yake aiki, na ce mutum nawa suka kashe? Ce akwai da aka kawo gawa 30 da yara 11 a ranar yana aiki. Sai to shi bai sani ba, yana sama ne, sai ya sauko ya kuka suke ma'aikatan Yahudawa. Ya ce shi ma saboda ya ɓadda sawu, shi ma sai ya je ya yi creating irin kasa ana kukan ƙarya amma kana jin daɗi. Sai ya sa ruwan famfo haka ya zuba idon sa haka, "Oh my God!" Ya zo ya same su, "Oh my God!" Ah, to ya za a biya rima a sha kiɗi ai ko? Yawa, to ya zai to? Yawa, in yi dariya kaga za su ce to okay, mun ɗauko shi daga Najeriya yana mana likita, an kawo gawawaki yana jin daɗi. Ya ce kuma akan boda na Jabaliyan nan, abin da Hamasawa suka yi, Allah ya ba su nasara, suka yi abin da ake kira disarm na Yahuda wajen 60 sojojinsu a boda fa, suka sa uniform din su kuma kayansu suka sawa sojojin, aka arrest ɗinsu underground, suka shiga gari da bindiga. Ga soja kanar ko captain kuma yana harbi mai Yahudi. Allah mai magani, Allahu akbar. Allah ya rantsa ya ce la aglibanna ana wa rusuli. Allah ce zai rinjaye shi da annabawansa, wallahi za su rinjaye, zai rinjaye. Kuma ka dubi yaƙin Badar mana, yawan makami ne abin nan, in dai yawan makami ne, ai Hamas da bai su fara yaki da Falastinu ba. Ka karanta Alkur'ani mana, yaƙin Badar, ka karanta tarihi, arna sama da kusan 2000 akan dawaki duk ƙwararru. Annabi sallama ba su kai mutum 300 ba daga Madina, abin hawan su bai kai 30 ba, amma da aka fara yaƙin Badar suka sha kashi. Kam min fi'atin, Allah ya ce, qalilatun fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Saboda haka ƴan uwa musulmai, wayannan ƙasashe azzalumai abin da suke yi wa Falastinu yau Allah ya kunyata su. Yanzu a ce wai Isra'ila ba fa da Faransa ta yaki ba, ba da Germany ba fa, ba da Ingila ba, ba Rasha ba, wai da Hamas, wanda fa har abada ba Yahudi bai yadda cewa Falasɗina suna da ɗan sanda ko soja ba, yadda ka san 'yan agaji Allah haka aka ɗauke su. Sai gashi sun sha kashi, kuma sun gane cewa shayi ruwa ne, amma an sa bombida da milik. Wata rana an gayyace shi a university, an gayyace ni wa'azi University Abuja shekara 9 da suka wuce. Na yau Isra'ila kaca kaca muka sauka, wani jami'in tsaro a cikin uniform ya ce mini suna jin kafa. Na ce ayya zan samu kuɗi. Na ce kai ne matsorace. To suna jina sai me? Waɗanda muka koyi wa'azi da su fiye da rabi su duk sun mutu. Ni Allah ne ya sa ya ƙara mini bonus. Su ji ni mana mai a cikin sun ji. Ƙarya suke, ba sa zaluntar Falasɗina wannan. Ko kana ganin kafin ka sa uniform na yawo na wa'azi tun 2 ga watan 2 1973 muke wa'azi a Najeriya. In suna ji na ga account number nawa na bashi, Na ce 1004900831 Zenith Bank, Haruna Isa, turo min dala. A yo ba ko na Allah zai ba da nasa amanu ba, to ni nawa Allah zai na kawo naira. Na ƙarshe, yan uwa musulmi, mu yi wa ƙasar mu addu'a. Mu ma wallahi muna buƙatan addu'a. Kar mu manta da Sudan. Yahudawan duniya fa, kun ga na RSF ɗin nan, Yahudawan duniya suka sa shi haka kurin yanzu ya balla ƙasan da yaƙi. So suke dama a rugurugu da Sudan, a bar Sudan, Southern Sudan, inda John Garang ya fito. Kun san maganan John Garang ko? Inda kana da tarihin duniya ka sani. Wannan na Allah ne. Shi musulmi wato ba mu ci riba irin musulmi babu. Musulmi yadda ka san kuɗi Allah kuwa yanzu.
Zamfara ma sa su addu'a.
To kaga wannan naira 200 ko? Idan kaga hoton Sardauna na ai ɗauka za ka yi. To in ka gwajin shanu nan fa, Allah ɗauka za ka yi kuɗi. To haka musulmi yake. Idan an zalunce ka, an raba ka da aiki, an cutar da kai, Allah zai saka maka. Na sa wani tsohon jami'an tsaro a AYA ya tare ni zan shiga mota, ya ce, "Alhaji, ka yi haƙuri." Na ce, "To meye ne?" Yana riƙe da fayil. Ce, "Do Allah, 200 nake so. Na zo Abuja maganan payment babu, kuma kuɗi na na shiga toilet a Area 1 a sai na yar. Yanzu ga shi wannan ya kawo ni ma ba abin da zan biya shi." Na ce, "A'a, ni ba 200 zan baka ba, zan baka 1000, kuma zan biya maka wannan." To sai na masa kirari, na ce, "Dogon soja, dogon soja na oga." Ya ce, "A'a." Tun da yake zuwa Abuja ba wanda ya taɓa masa wannan kirari. "Alhaji, ka sani?" Na ce, "Na san ka mana." Na ce, "Mamman Batsa ya zo Mubi yana commanding officer, yana manjo, kai kana igiya ɗaya ne ko biyu kana aiki da shi." Ya ce, "An yi haka. Na je yana GOC, na je kuma na tara kana aiki da shi lokacin ka zama saje." Ya ce, "An yi haka." Na ce, "Ina ɗanka nan da ka sawa, kace min a sawa GOC suna Mamman Batsa?" Ya ce, "Yaron ya rasu." Na ce, "Shi ma oga janar shi ma ya rasu, Allah ya ji kansu. Me a ciki?" Ya ce abin da ya ɓata masa rai, da ya je maganan biya aka tara su, sai wani yaro ya zo da anini uku ya kalle su, sai ya ce, "Wai waye sani ma ko su fake ne?" Eh, da ce ka sa raka ido a lahira ba a haɗa baki da Allah, za a biya ka, Allah za a biya ka. Ka yi wa kasanka aiki shekara da shekaru, ni ma nan shaida ne, balle Allah ta'ala da yake da mala'iku da rubutawa, kar ka damu sam. Na ce, "To barin kai ka gun abokanan shi janar su biyu a nan, za ka samu kuɗin ne fi nawa." Na je na haɗa su da shi, ina ga 50,000 ne ko ɗari ɗari suka ba shi. Me ya ci? Ya za a yi da Allah mutum ya kasansa aiki bayan ya yi ritaya kamar na masa lamba 9, kashe masa wai fiyar? Ina laifi ka ce, "A'a, babu kuɗi, ba za a biya ku ba"? Ai ya fi daɗi. Ko kuma, "A'a, yau ba jiya ba ne, ku yi haƙuri maganan biya." Ba shi kenan ba? Ai wanda baya ciki ai bai da wani power. Ai kana ritaya da minti 5 kawai sunanka, bambanci na da kai shine kai kayi aiki kana da ID card, ni kuma ban da ID card. ID card nawa shine Five Alive. Ni ne liman na Five Alive na West Africa. Yanzu ma na ƙoƙari a naɗa ni limamin Five Alive na duniya, domin an ce min na duniya ya fi na West Africa. Me a ciki? Kuma ya za a yi ne wai irin wannan rayuwar za mu ci gaba da yin haka? Wai inda ka yi aiki ma wai ka je wai ba a damu da kai ba? Saboda Allah fa, har wani ya buɗe baki ya kalle ka, ina ma bayan ka tafi ya ce maka kai fake ne, ba ya fi sauƙi ba? Haba, ya za a yi don Allah daina irin wani abubuwa? Me haka? Me a ciki? Mutum lokacin da yake da sokaninsa ƙuruciya, eh, wata rana fa za a buɗe Radio House nan garin 96, sojojin da suka fara shigowa, ina baku wani labari ne daban ba wancan ba, suka fara shigowa a roba ta yi wani boris haka kafin ta je ta tsaya, banda direban da wanda yake gaba duk sun dira sojojin. A ba shugaban kasa zai zo na lokacin ba, kawai ta yi wani boris haka a filin ƙofar Radio House na ga ta na Radio House za a buɗe wannan rana kamar ƙarfe 9 haka. Mun je muna ba idon mu kallo. Kasa an ce in kai ba kauye ne ka zo birnin gari ka zuwa kai kallo, ka wanke idonka. Yanzu wanda yake wannan aiki, yanzu wannan tsoho ya iya wannan abu, yanzu Land Rover ga bindiga mutum ya dira kafin mota ma ta tsaya.
Da ta je ta tsaya, motar mutane biyu kawai suka fita ciki, da mai tukawa da wani. Wata ma ta zo haka, wata ma ta zo haka. Da shugaban kasan ya zo, sai na tambaye Adamu, tun da Adamu shi ma ya yi ritaya RCM ne. Na ce, waye wannan ne a gaban shugaban kasa da farin coat? Ya ce ai Manjo Musa ba. Na ce maza me ce a gaba yana tafiya, kowa na bayansa, har da mai kasan. Allah ne ke ba mutum abu. Ta duk wani hidima wai ka yi wa ƙasa, wai a ɗauki kuɗinka kawai a baka, ba bashi ba fa, ba roƙo kake ba fa, ba bara ba fa, hakkinka ne fa a baka, ya zama sabon magana. Wani babarbare fa na gaya muku kullum ya ritaya yana so ya koma garin su, ya zo ya ce mini shi mutumin Yusufari ne, baya son zaman Abuja. Zaman Abuja akwai tsada, kuɗin makaranta, waye waye, cefa ne. Ya ce suwan wata ma 250 a wasu wurare, 150 in ka je garin su an kiya biya shi. Ya fusata ya je ofishin da ake biya. To ka san babarbare mutum ba kamar ba Fulatani ba ne. Ya ce yana hawa ya fara zage-zage, shi ba za a biya mu ba dan uban mutum, mu muka yi aiki, uban wa ya ce kada biya ba, ba a biya shi ba. Aka sake kwana 100 ya koma yana ashar. Sai wata mata ta ce baba zo, sai ya shiga ofisinta, ta ɗebo masa ruwa da lemo sha ya sha. Ta ce bari ga maka gaskiya baba, yanzu so uku kana zuwa kana zage-zage, wallahi ko duka ba za mu yi ba, za mu iya biya ka ba don babu kuɗi. Eh, an ari kuɗin biliyan 19 aka ara. Waye ara a haba kai kuma kai da kace kai ritaya director baka san wake aro kuɗi ba, yanzu waye zai ara? Sai ta ce masa wani ɗan kasuwa ne a Kano ya zo ya ara. Sai ce a ba za ta yi ba. A to yi tuna ya ce mata to wani wanzami ne daga Maiduguri ya zo muka ba shi aro. A ita ba bata isa ba. A to ka tambaye ni waye ara? Kana director, kana director a federal government duka ka ce waye ara? Yanzu ko ka ci gaba da zagin mu ko ka yi haƙuri, mu ba mu da matsala. Wallahi ko duka mu kai ba za mu iya biyan ka ba don babu kuɗi. Sannan ne ya sauko jikinsa da sanyi, ya ce daga nan ma bai sake zuwa ba. Ya za a yi haka? Ya za a yi haka? A yayi da waɗansu kuma sun rasa ma me za su yi da kuɗi. Mutum zai tafi Ingila ya ɗauki jirgi shata miliyoyi, kuma ku ce kar a yi wa'azi a faɗa. Ka yi in za ka iya yin ba daidai mun kuma za mu iya yin wa'azi a kai. Allah kuwa ai a dashe ne, in ka zuba za mu zuba. Waɗanda ba su yi ba mun faɗa, ba mun faɗi halayen mutanen kirki ba. Yanzu wani diji na wani farasata a nan garin da ya kira 'ya'yan mutane za a yi tafi za a ɗabi mutum 30, yara sun fi 1000 suka zo. Saboda tausayi da ya ga yaran ba ma inda za su kana, ba su taɓa zuwa Abuja ba, ya sa a aljibunsa ya ɗauko kuɗi, ko aljibun ma'aikata ne ban sani ba, ya ce kowane yaro ba shi 4,000 ne ko 5. Ya ce da ya sani da bai gayyan kira haka ba, don kawai 130 za a ɗauka. Waɗanda suka zo suka rubuta sunansu an tura masa da safe 300,000 da wani abu. Da ya ga yaran nan suka kwana, da ma'aikatan na so a kore su, ya ce to ina za su je, kuma muka kira su. Don bayan ya tafi wani ya kira shi, shi raka da ka dawo fa. Waɗanda da ke gadi a gida suna kora yara da sai kama hanya ya dawo da bagari ba, ya ce ku ƙyale su, ai mu muka kira su, da ba mu kira ba sun zo. Aka ce no sa, to yanzu mun kore su ina za su je? In sun tafi area 1 ko Wuse aka zo kame aka kama su, kaga Allah zai mu muka jefa su a cikin damuwa. Ku bari da safe za mu faɗi wanda muka ɗauka 130, sauran kuma na yi alkawari in dai ba na mutu da dare ba, kowane yaro a nan sai an ba shi 5,000. Yanzu wannan ba kirki ba ne wannan? Ya san su ne? 1,300 in ka ba, an ka cire 130 nawa aka ba? Wajen 1,200 aka ba su kuɗi. 5,000 ka yi lissafi so 1000. Ka shi ba mutanen kirki ne, ai ba za ka fara ba. To haka muke buƙata a yi tausaya wa al'umma. Kuma wallahi ina gargaɗin ƙasar nan, ina gargaɗin manyan mutane da ƙanana da 'yan ritaya, kuma ina gargaɗi ita kanta gwamnati. Wallahi matasan nan idan ba mu yi tsayin daka mu raba su da wannan damuwan ba, to wallahi za su dinga jefa mu a wata damuwa. Wallahi kun ji na rantse muku da Allah, wallahi tallahi. Domin shi yaro yanda yake karɓan talauci da babu ba kamar na tsoho ba ne. Oh, yanzu tsoho tun jiya bai da kokobo, ƙarfe 9 in yi hama da ƙyar 12 sai zo masallaci.
In ya gaba a buɗe bai tada fada, ina ladan? A'a, ai 12 ne, 1:30 bai ba. Haba da Allah, ladan ne bai sa abin da yake ba, ya buɗe masallaci ya yi sallaita addu'a. Haka tsoho kenan. Allah kuwa, na samu wani tsohon tela bai samu dinki ba kwana 4 5 a mai ta mafa yana zai bakin hanya. Na ce, me kake yaran tela? Ya ce yau tun shekarun jiya bai da kokobo, shi ne zo ya tsaya bakin kwalta. In ya ga mota mai tsada ya wuce sai ya ji nutsuwa, ya ce a sai akwai kuɗi, don ba za a sai wannan ba sai da kuɗi. Na ce kai, amma wallahi kana da imani, wurin baka 3,000. Na bashi 3,000. Ni dama wani ne ban 25,000 kyauta, me a ciki? Kaga garin kallon mota mai tsada da fatan alheri ya samu 3,000. Ina bashi, kafin ka ce kwabo ya zauna ya kira sha ya haɗa masa. Kafin ka ce kwabo sai na ce da mai shayi, wannan tsohon kare ka bashi shayi kullum, in ya taro sati ɗaya bin biya, me a ciki? Idan ba za mu tausaya wa yaran nan ba, don kana ganin kai ka san wani abu da yake damun 'yan Najeriya, wai duk ofishin da aka ba mutum wai gani yake washi da 'ya'yansa ne kawai, ko mai ɗansa ɗan ɗansa ne kawai tunaninsa duka. Yanzu duk wannan ofishin ɗanka ne. Ka yi aiki a local government, ka yi a state, ka zo federal, ka yi minista, ka yi sanata, ka yi MD, ka yi vice president, ka yi wa duk yanka kawai, duk ɗanka kawai. Ƙarya ne wallahi, ba wallahi tunaninka nan ƙarya ne. Ina ne Allah ya faɗa? Idan an baka kuɗi ba kai kaɗai aka ba ba, don me ka ce kai zakka? An ce ka ba yayanka ne, ba da maka ba ɗanka. Ɗanka da zaka ba zakka sai in ya balaga bai da kokobo ne, amma under age, ƙasa da shekara 15, ba za ka ba ɗanka zakka ba.